Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kaidin Mace kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kaidin Mace kashi na 6 mun tsaya ne a inda Amina ta je ofis ɗin Jurej ta kai mai takarda, ta ce signing domin su rabu. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Shi idan ka tsaya a gaban shi, kwarjinin shi baya bari ka iya faɗin komai da ka so faɗi. Haka kawai za ka ji duk ka dabirce. Ina son yadda yake tafiyar da 'yan ofis ɗinsa. Shakkarsa ake yi tamkar sun ga mala'ika. Kada ki sake yin rubutu irin wannan zuwa gare ni. To ai ni na gaji, ina so ne in yi aure idan ka sallame ni. Dariyar da ya saki shi yasa na dube shi don in ga yanayinsa. Yana cike da fara'a ya ce, "Wai don Allah ke kin san abin da ke so kuwa? Kana ta gaya min magana marar daɗi bayan ka san na girme ka, ko ka fi ni ƙarfi da muƙami, ya dace ka dinga tauna magana kafin ka gaya min." Wallahi baki wani girme ni ba, yau dai bari ki ji abin da baki sani ba. Da za ni NYSC aka ce min na wuce yinsa, sai dai a bani leta, ni kuma na fi son in yi bautar ƙasa kamar yadda duk wani mai cikakken ilimi a Najeriya ya yi. Shi ne yasa na rage shekaruna, amma ni ɗan 1979 ne, kin gane? Ban yadda ba, kada Allah ya sa ki yadda. Tunda Allah masani ne akan komai, na gode masa. Umma ta zo take gaya min kuna da baƙi ko? Ke kin fi ƙarfin ki gaya min ne? To ai ban taɓa tambayar ka idan zan fita ba. Daga yau na hana. Ya matso sosai kamar zai taɓa ni. Kina ji na? Na yi shiru. Bikin da zaki ma na hana. Na rasa dalilin da yasa bana iya ramawa. Zan ta shirya zance mai tsawo na cin mutunci da son nuna ma Junaid ni mace ce mai yanci, amma idan ina gabansa komai sai ya goge a kaina. Baki ɗaya sai in mance abin da zan gaya masa. Ka yi haƙuri don Allah, na faɗa a marairaice, kuma na yi raurau da idona. Hawaye sun taru cikin idon amma ba su zubo ba. So nake in maida su ko ta halin kakani, bana son ya gane weak point ɗina. Sau da yawa in kika je gida sai ki share ni. Aka gaya miki ni dutse ne? Kada ki manta ke kaɗai nake aure. Yayi shiru, ni ma na yi shiru. Ya sunkuyo yana duban fuskata. Ni ma ina ƙara saka kaina ƙasa. Shi yayi sanadin da jikinmu ke shafan juna. Buɗe ƙofar da aka yi bai sa ya janye ba, ni kuwa na kakkame jikina, sai ka ce zai ɗauke ni ne. Ganin bai son amsa maganar Ilham yasa na janye baki ɗaya daga gare shi ina cewa zan je ofis ɗina. Ilham na ji tana cewa, "Sa, ina son mu je dinner ne an jima." Na fita ofis ɗin baki ɗaya, ban san me gaya mata ba. Ba na son jin abin da ke tsakaninsu, ni yanzu mafita nake nema. Na sani ba ni iya rayuwar aure mai tsawo tsakaninmu saboda ba zan iya zama da mutum mai son tara mata irinsa ba. Jiya nan wata tsaleliya ta zo suka fita, yau da safe ma ita ta kawo shi ofis. Ina kallo yana tare da mata barkatai. Ne zan bari mu yi zaman auren ko me zai faru dole ne ya faru da ni. Ilham bata haƙura ba, ta biyo ni ofis, sai da na yi tunanin hakan. Na san ta da baƙin kishin tsiya, sai ka ce mijinta. In ban da ita ma, me za ta yi da namijin da ta san manemin mata ne? Ta tsinka min tunanina da ta ce, "Na rasa shishigi irin naki matan nan." Hawaye ne tab a idanta amma ba su zubo ba. Ta ci gaba da cewa, "Na rasa me ya gani tare da ke da yake son yin soyayya da ke. Aka ce miki soyayya muke yi?" Na yi saurin gaya mata, "Kiss da na ga kuna yi watannin baya, kina nufin ki ce ba komai tsakaninku?" Ita ma ta jefo min tambayar da yasa na kasa na rasa sukuni. Tuni zufa ta karyo min. Ko za ki ce babu komai tsakaninku ya ce in kawo miki wannan takardar ki yi signing? Ta ajiye takardu gabana da ƙarfi, wani shiya ne mai tsadan gaske, ko in ce kuɗi masu yawa ya sa ya saya daga can Dubai. Me kika yi masa ne wai? Ido na bisa takardun ina karantawa cikin sauri na ga suna na baro-baro a rubuce. Dafa tebur ɗin da ta yi ne ya sa na ɗago na dube ta a razane saboda da ƙarfi ta buga tebur ɗin. Ki yi a hankali don wallahi ba zan bar miki shi ba. Ta yi zancen cike da kunci da kuma takama, hawayen da take son maida su sun zubo mata a fuskarta. Tana gama gaya min abin da take so in sani ta fita daga ofis ɗin. Da Ilham za ta gane yanzu dukiya ba ta gabana, da ta san Sam Juraid baya gabana. Ni da nake neman mafita ai ya fi dacewa ma da irinsu. Kuma shi ma zai sani wallahi bana buƙatar dukiya, ni kawai rabuwa da ni nake son yi. Ban son tashin hankali. Al'amarin Ilham yana bani tsoro. Na sani Kuma na yarda ni matsoraciya ce, ko 'yan gidanmu suna faɗin haka. San ba na son damuwa. Ina zaune gefen Umma ya shigo da dare. Na ji raina ya ɓaci, zai iya cewa zai taɓa ni. Ni kuwa na riga na haramta ma kaina shi. Yanayi na ya canza baki ɗaya. Na ɗauka kamar bana gurin, shi ma ya sami guri ya zauna yana gaida Umma. Da Umma bata nan, uffan ba zan ce masa ba. Na gaida shi a sanyaye, ya amsa yana fara'a. Na yi ta murna da ya gaya ma Umma zai yi tafiya ne da daddaren nan. Umma kuwa ta ce, "Ba za ka tafi da Aminatu ba?" Gabana ya harba kamar zai fito tsabar fargaba. Ban taɓa zaton za ta ce haka ba. Da sauri na, bakina na rawa na ce, "Umma, ai ina da biki." Jureij na kallon wayarsa da alamar chat yake yi. Na ci gaba da cewa, "Mutum uku za a ɗaura aurensa a danginmu." Umma ta dube ni. "Haka ne kuma, to ai shi kenan." Ajiyar zuciya na yi, na san idan Umma ta ce abu, to fa ba fashi za a yi, babu canji. Nakan sa ma raina, kila shi yasa yake ganin haske a al'amuransa, tunda na san mai zina dai aka ce dukiyarsa ba ta albarka. Allah mai yawan rahama, gashi dai bai natsu ba, amma dukiya sai bulbulowa take yi. Na riga na yanke shawarar maida masa share ɗin nan. Na riga na tuba da amsar dukiya, tunda na so dukiya na faɗa auren homanizer, na gane tabbas kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Ban ga alamun zai kwana ba, don haka na saki raina yana ta jan Umma da hira. Na ji ya kira sunana. "Amina, mu je mota ki amso ma Umma saƙo." Na ƙyabce idona saboda ai akwai mutane a wajen gidan, kuma su ya saba ba saƙon idan ma akwai shi. "To," na faɗa tare da miƙewa tsaye. Ina cike da murna, addu'a ta an amsa min ita. A gurguje na wuce ɗaki, papers ɗin nan na ɗauko, na nufi waje da su, ina tafiya ina ce ma zuciyata, "Ke bar ni, ban iyawa. Idan ina amsar kayansa nan gaba ni zan faɗa." Zuciyata san bata yadda da shawarata na mai da shares ɗin nan ba. Riƙo min hannu da aka yi aka fisgo ni, haka na saki ido, ido na ɗago, na ga Jurej ne ya haɗa ni da motarsa da ya yi parking, ya kuma kai bakinsa bisa laɓɓana yana son ya yi kissing ɗina. Ni ma na yi gam da bakin ina fitar da nishi sama-sama, bai haƙura ba, ya buɗe ƙofar motar, seat ɗin baya wani jefa ni ciki. Kai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya, ya kuma hayo sama na. Na yi sa'a da na kare bakina da fayil ɗin nan na takardun shares ɗin da nake son bashi. Ya ce, "Wai me haka?" Na yi kamar ban gane me yake nufi ba. Na ce, "Share ɗin da Ilham ta kawo min ne, ka amshi kayanka, bana so." Ya saki nauyinsa a kaina baki ɗaya, na ji tamkar numfashi na zai ɗauke. Ya kuma amshe fayil ɗin ya yi wurgi da shi can kujerar gaba. Nishin da nake yi sama-sama ne ya sa ya ɗaga kaɗan, kuma bai jira ba ya soma smooching ɗina. Smooching mai cike da natsuwa da annashuwa. Wani irin salo yake yi min da ban sanya aka yi na sakar masa komai nawa ba. Kai, Jurej ɗan duniya ne, babu inda bai taɓa ba a cikin ƙanƙanin lokacin nan. Na riga na fita daga duniyar marar aure, na faɗa ta masu aure, na ma mance inda nake. Kai, gaskiya aure rahama ne. Allah ya ba mu wa'inda ba su da shi, amin summa amin. Can na ji ya daina sarrafa ni, ya ma ɗaga ni baki ɗaya ya fita daga motar. Ina ma zan iya tambayar sa dalilin da yasa ya daina abin da yake yi. Na miƙe zaune a sanyaye na gyara kayana, kuma sai na ji in akwai abin da nake buƙata to yanzu bai wuce Jurej ya ci gaba da abin da yake yi ba. Da ya fito waya ma yake yi, hankalinsa kwance shi kam. Yana wayar ya miƙo min fayil ɗin nan ya ce, "Gashi ki ajiye min shi, idan na dawo za mu yi magana." Ya sumbaci goshina ya ce, "Bye." Ya shige motarsa ya yi reverse ya wuce. Haka na yi tsaye sai ka cewa wuya, ina kallon bayan motarsa har ya fice daga gidan baki ɗaya. A sanyaye na koma cikin gida. Umma na nan a inda take, tana ta zuba min hirar fim ɗin da take kallo, amma nawa hankalin da komai na gurin Jurej. Yau na tabbatar ni mace ce mai sha'awa. Ashe dama haka nake? Kusan kwana 2 kenan da tafiyarsa, amma har a lokacin ban mance da shi ba. Har ruwan zafi na shiga ko zan samu sauƙi, amma ina. Me yasa Jurej ya fara ɓata ni? Da ban san komai game da romance ba, amma gashi yanzu na sani, yana kuma damuna. Ba shiri na je gida. Aisha tana ta hidimarta, ina zaune a falo, so nake in tambaye ta ko akwai abin da ya dace in sha sha'awar nan ta wuce min, domin sosai nake cikin damuwa. Ta gama aikace-aikacenta sannan ta zo dab da ni ta zauna. "Aminiyata, ina zargin ki fa," ta faɗa tana tabbatar min da zarginta a kaina. "Anya baki da ajiyar Jurej?" "Ajiya? Kamar me?" "Ciki mana." "Ciki?" Ni ma na tambaye ta. "Ke dai matar nan baki da dama, hala baki jin komai tare da ke." Na yi shiru ina tunani. "Kin san Allah Aisha, bana jin komai, normal dai haka nake. Hala na canza a ido ne." "Eh mana, kin cika kin batse Aminatu, ki je ki binciki kanki. Ni ban san haka abin yake ba.
Dama mace na jin sha'awar kasancewa da namiji? Na yi tambayar ina tsananin son sanin abin yi. Murmushi ta yi ta ce, "An zo gurin, Aminiya. Kanwa za ki sha, insha Allahu za ki samu sa'ida." Haka ne? Eh mana, in ka maki ki sha? Don Allah ce maka mini. Jureid satinsa 2 da tafiya sai na fara yadda da maganar Aisha, na ji baki na tasteless, ba komai nake so ba. A yau na shirya za na asibiti kawai, kasala da ke addaba ta ma shi ya fi damuna. Ina gaban likita zaune, ta duba ni ta yi scanning, ai kuwa cikin ne, kuma har an busa masa rai, don gashi nan ina jin heartbeat. Ya zan yi yanzu? Na tambayi kaina. Doctor, yes? Ina iya fitar da cikin nan? Ta tsura min ido na ɗan lokaci. Ke ba matar aure ba ce? Ina da aure, kawai ba mu shirya samun baby ba ne yanzu. Kin ji daɗin ki, kin samu alheri, kina son zubar da alheri. Gani ina ta neman sa ido rufe. Na ji zuciyata ta yi sanyi, ni ma har ga Allah ina son yara, kawai dai ba da Jurej ba. Ki daure ki bar cikin nan, gaba sai ki kula kada ki sake ɗaukar wani, tunda ya riga ya shiga, ki bar shi mana. Na ga alamun ba zan yi nasara ba, na miƙe tsaye na ce, "Na gode." Wani asibitin na sake, idan ke ba za ki yi ba, ai akwai wasu da yawa. Da kin san irin mutumin da nake tare da shi yanzu da kin gori bayana. Kila ma yana da yaran da wasu matan, ba burge shi zan yi ba ko na bar cikin. Na dai san I'm careless, next time zan zama very careful insha Allah. Babu ɓata lokaci ko aka bani appointment, na fito na iske go-slow gaban asibitin. Dole na yi tsaye ina kallon yadda mai gadi ke ta ƙoƙarin buɗe hanya. Kusan minti 10 ina tsaye. Ƙarfe 10 saura ina ofis, na lura ran oga babu sauƙi. Jule har da hawayenta akan wulakancin da ya yi mata. Dole kowa ya shiga taitayinsa, don kuwa oga ya dawo daga tafiya amma kuma baya tolerating. Duk yadda zan yi in kauce wa shiga ofis ɗinsa na yi, cike nake da murna a raina saboda Ilham ma ta samu rabanta. Har wajen ofis ya fito yana masifa. Kowa na ta mamakin abin da ke damunsa, babu wanda ya taɓa ganinsa cikin yanayi irin wannan sai yau. Ni dama na saba rigan kowa barin ofis, na ji na kasa tafiya. Bayan la'asar kaɗan ya fita, na kuwa bi bayansa na fice gida. Motarsa na nan a parking lot, na shiga gidan na iske Jureid da Umma a falo, amma abin mamaki sai ganin Jureid na yi gabana yana fitar da nishi sama-sama kamar wanda ya yi dambe. Daga ina kika fito? A lokacin bayana na haɗe shi da bangon da ke gurin, shi kuma a gabana yake, yanayinsa tamkar zaki, ya haɗe gidan sama da ta ƙasa, yana cikin ɓacin rai sosai kamar da yadda yake a ofis wannan lokacin. Idanunsa sun yi jajir gwanin tsoro. Dama gani da tsoron tsiya. Gwaggo ta ce, Aminatu sai shegen tsoron tsiya kamar farar kura. Haka take cewa idan ta ga ina tsalle-tsalle, wai na ga cockroach wannan mai girman. Tsawa da ya yi min ya sa na saki jakata na hannu da na laptop suka faɗi ƙasa. Jikina ya shiga rawa sai ka ce mazari. Umma da ke can sai kiransa take yi, tun tana kiransa da lakabin da ta yi masa har ta koma kiran sunansa. Na riga na dabirce, ko magana ban yi zaton zan iya ba. Tuni fitsari ya cika min marata, na kasa tsaida tunani na guri ɗaya. Umma na son ta miƙe tsaye, amma ƙafafunta sun riƙe, ciwo suke mata. Ki faɗa min inda kika fito na ce. Ya sake yin magana. Daga ofis. Wallahi daga ofis nake. Kafin ofis ina kika je? Ban je ko ina ba, na faɗa miyan bakina duk ya bushe tsabar tashin hankalin da nake ciki. Ƙarya kike yi, munafincinki ya yi yawa. Ya faɗa yana nuna ni da ɗan yatsarsa. Na ji ya bugi bangon da nake jingine da shi, na fashe da kuka, na rasa mai Jureij yake nufi. Sauki ɗaya da Umma ta samu da ƙyar ta iso gurin ta shiga tsakaninmu da ta sa hannu ta ture shi. Ya ce cikin zafin murya da take cike da gurjajin kuka ya ce, Umma, Aminatu ta je asibiti ta cire cikin da take ɗauke da shi. Ya yi shiru da Umma ta kai hannunta na dama ƙirjinsa tana cewa, ya haƙuri Jureid. Hawaye ya sharɓe a fuskarsa, kuka yake yi, nawa kukan ya tsaya sai mamaki da al'ajabi ya shige ni. Ya fito da hoton scanning da na yi daga aljihunsa ya miƙa ma Umma. Kin gani Umma, tana son kashe min 'ya'ya. Wallahi tallahi idan ta sake wani abu ya samu cikin nan ba zan yadda ba. Na ce ka yi haƙuri, ka natsu Jurej. Umma ta samu ya fara sauka, ya rungume ta yana ajiyar zuciya. Ni ban daina kukan ba saboda baki ɗaya zuciyata ta karaya ga kuma tsoron da na ji. Umma, daga yau Aminatu ba za ta sake fita daga gidan nan ba sai Allah ya sauke ta. Idan ta haihu sai in san matakin da ya dace in ɗauka a kanta. Haka ya yi habibtina, ba ta ƙara fita daga gidan, ka yi haƙuri. Ya fice daga gidan baki ɗaya, Umma ta juyo gare ni. Ban san na zube gabanta ba gwiwata a ƙasa ina cewa, Umma, don Allah ku yi haƙuri, na yi kuskure. Ta tallafo ni. Muka isa ɗakina ta ce, Ki natsu, ba a son mai ciki da shiga damuwa, ki daina kuka. Umma, ki yi haƙuri, wallahi ban sakewa. Na ji kuma na amince da ke. Ai take zuciyata ta rage zugi na ganin Umma ta daina sona. Na sani ba ƙaramar barna na so aikatawa ba. Allah ka yi min gafara. Na ci gaba da neman gafarar Allah a fili da kuma baɗini. Tsakanina da Jurej muna zaman surukan juna. Wani irin nadama da kunyar sake addaba ta a zuciyata. Ko zuwa yayi sai in ɓoye. Kusan wata na 2 kenan ban sa sha ido na ba sam. Baya daɗewa a gidan. Idan ma yana son hira da Umma mai tsawo, sai ya kira ta ta video call. Idan ma zuwa yayi, to ita ta yi nacin tana son ganin sa a zahiri ba a waya ba. Yau da gobe sai Allah, Umma dattijiya ce mai kamala da kuma tawakkali. Sam ta ƙi yadda in shiga damuwa, don haka na yi fresh, na yi kyau, hasken fata na ya ƙaru. Bana aikin komai sai bacci, in tashi in ci abinci. Tambayar da nake ma kaina shine, na ji Jurej ya ce 'ya'yansa, to 'yan biyu ne? Bani da ikon tambaya, ni da kaina na ƙara nisanta ga fita. 'Yan uwana suna ziyara ta akai-akai, kuma ciki na ya fito sosai don ya shiga wata na 7 kenan. Yau Kubura ce ta zo gidan, muna hira ina cike da nishaɗi. Duk da kwanan nan ina son zuwa in bincika lafiyar bebi, Umma ta ƙi ta bani damar in tambaye ta. Kulawa ta musamman ina samu daga gare ta, saboda a gaskiya Umma uwa ce, da zan kwantar da hankalina in nemi zaman lafiya da Jurej, da mun yi zaman jin daɗi. Kubura ta ce min masters take so ta koma. Na ce hala mijinki ya bari. Eh, da ƙyar ya yadda. Kin san shi da son yara, wai ba zan bar masa jariri gida ba. Na amince da tsarinsa, a gaskiya maza na son kansu da yawa, Kubra. Na yi magana da na tuna yadda Jurej ya murtuke ya ƙi ya cika alkawari, ko dai ya manta alkawari ne tsakaninmu. Ta tsinka min tunanina da ta ce, kin san yadda kuka dace da Jurej kuwa? Wallahi ina son miji mai tsawo, amma gashi na faɗa hannun gajere. Ta ida zancenta tana dariya. Ni ma dariya na yi da na tuna farkon zuwansa gurinta. Iya take son sa, mu kuwa kullun tsokanar ta muke ta fi shi tsawo. To amma yanzu na ga kin fi kowa son sa. Na faɗa ni ma ina dariya. Mun ci gaba da dariya, ta ce, kin tuna lokacin da idan ya zo mu yi ta zaginsa da Yarbanci ya koki tafiya? Kai, rayuwa kenan. Gashi yanzu ina son abina. Wallahi a gaskiya mata da za su gane auren wanda ya fi son ki shine miji, da sun ji daɗi. Ajiyar zuciya na yi a fili ina gyara zamana. Duk na ji zaman ya ishe ni. Sanniya ni, ta faɗa tana kallo na. Yauwa Kubura, nawa zan ƙara miki ne kuɗin masters? Ya ni kin mance ne da me fa? Kin ce za ki ƙara min kuɗi in yi renovating ɗin bakery shop. Ok, eh haka ne. To me plan ɗin? Na kira Arch Babayo. Kin ga estimate ɗin da ya bani, ta miƙo min booklet. Insha Allahu yani, ai kullum muna miki addu'a yani. Ke mutum ce wallahi, muna gode ma Allah da ya ba mu ke, gashi Allah ya amsa addu'an mu, kin auri babban mutum wanda sunansa a bayyane yake ba a ɓoye ba. A Instagram muka gan shi da followers miliyan 500 da wani abu. Ashe dama shi celebrity ne? Yani baki faɗa mana ba? Yo ai yanzu shi ba celebrity ɗin ba ne. Me yasa zan faɗa? Haka tunda ya daina kam, amma wallahi in kin ga yadda ake liking ɗinsa a social network ko? Ba za ki ce ya daina ba. Da na karanta labarinsa bai fi shekara 3 da daina waƙa ba. Kubra na surutun ta na ji raina ya sosu. Ƙarshe dai ashe mawaƙi na faɗa hannunsa, duk ajina da nake ganin ina da shi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Ga dai Amina da ciki, gashi kuma yau ta san mijinta mawaƙi.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.